Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Pussy Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka je Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yawa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka bayyana muku, insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu magana akan wato asma'ul adatu sirriya wa ta'arifiha, wato sunayen wato masturbation da kuma wato menene ma masturbation ɗin. Saboda da maza da mata duk da an ce masturbation, masturbation ake nufi. To amma kuma wato wani ba wani hanzari, binciken da muka yi ya rarrabe mana idan maza suna masturbation ga yadda ake ce da shi, idan kuma mata ne suke yi shi ma ga yadda ake ce da shi. Wato allabzu aksar shuyu'an fi asr hali, wato lafazi mafi yawan lafazin da ake faɗa a wannan zamanin da muke ciki, huwa adatu sirriya. Kowa yana ce da shi adatu sirriya, wato masturbation ko zinar hannu ko nikahil yadi ko auren hannu, duk ana faɗarsa, ana ce da wannan. Wato dama masturbation kalma ce ta Turanci, amma a Hausance wasu ce da shi istimna'i, wasu ce da shi zinar hannu, wasu ce nikahil yadi, wasu ce istimna, wato istimna ko kuma adatu sirriya. A wannan zamanin da muke ciki duk ana faɗar wannan. Amma fi usur sabiqa, amma zamanuka ko zamanuna da suka gabace mu, faqad kanat tastakhdimu kalimat al-ukhra, sai dai ana amfani da wasu kalmomi na daban da ta'abiri an hadha fi'il, domin a iya yin bayani akan wannan wato aiki saboda nauyinsa. Shi yasa za a ga wani yana da jin kunya, wata na jin kunya, ta kira waya amma ta kasa faɗar ga abin take yi, sai dai ɗan bayanin za ta shine zai haska mana abin da take nufi kuma abin da take yi. Haka shi ma sau da yawa ana samun maza yana son ya faɗa amma yana jin nauyin faɗar wannan abun. Allah ya kare mu. Wa fi lughatul arabiyya, a harshe na Larabci, yusamma istimna, ana ce da shi istimna'i a Larabci. Inda dhukur, idan maza suna aikata wannan masturbation wato istimna'i, ana ce da shi wato istimna'i, ana ce da shi istimna'i. Wata bazzaran kuma ana ce da shi tatabazzaran, tatabazzaran inda al'inath. Idan kuma mata suna yin wannan masturbation ɗin wato istimna'i, su kuma ana ce da irin nasu wato tatabazzaran.
Tatabazzaran. Wa huwa ya'ani dalkun, ana nufin cuɗanya, cuɗa, bi qasr al-a'dha'i tanasiliya, wato da nufin cuɗa wata gaɓa da take jikin mace, ma'a takhayyilatil jinsiyya, tare da haɗa wato motsa duk inda zai sa ta motsa sha'awarta, aw biduniha, kuma waninsa, li husuli ila darajatil inzal, domin ta kai matuƙa wajen me zaburar da wannan maniyin nata zai iya fitowa, da zai fito alƙazaf, wato ta fitar da wannan maniyin. Wa fi hadha barnamij, wato a wannan wato program da muke tattauna, qad tastakhdim mustalah adati sirriya, haƙiƙa ana amfani da wato wasu kalmomi na wato wannan masturbation aw istimna'i, ko kuma wato istimna'i, kamar radifina, kamar suna nufin liddalalati ala nafsil fi'l, nufin su ko dalilin su kawai dai aikata wannan aiki na wasa da gaba. Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice akan wato sunayen abin da ya shafi masturbation. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya samu dace, ya ƙare mu lafiya. Insha Allah ta'ala, sati mai zuwa za mu magana akan abin da ya shafi istimna'i ba'da zawaj, wato masturbation bayan mutum ya yi aure, ya yake kasancewa, wanda Allah jarabe shi tun yana matashinsa yake yi, har ya zo ya yi auren amma matar ba ta gamsar da shi, ko kuma a'a, mace ce tun tana budurwa take yi, ta zo ta yi aure mijin ba iya gamsar da ita, ya za a yi me kuma gashi ta yi aure ta ci gaba da wannan, ko kuma ya yi aure ya ci gaba da aikata wannan istimna'i. Biiznillahi ta'ala, in dai ana bibiye da mu, za mu ci gaba da ƙara zaƙulo muku abubuwa masu amfani, masu fa'idantarwa dangane da mutum wanda yake yi, ya yi ƙoƙari ya daina. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari a nemi magani, a nemi magani. Waɗanda suke son a haɗa masu haɗaɗɗe, muna da shi a ƙasa, kuma ko ina kake za a iya tura maka, ko ina kake za a iya tura miki. Waɗanda kuma za su iya haɗawa, mun riga mun yi bayanin magungunan da za a nema a haɗa. Kusan wannan bidiyon gaskiya ya fi shekara ɗaya. In an duba za a nema, mutum ya je ya nema ya haɗa da kansa, dama don ku ake yi. Ina fata an gane, illa dai kawai mutum ya tsarkake niyyarsa, ya tsarkake zuciyarsa, ya yi magani da zuciya ɗaya. Kar ka raba ƙafa, kar ka ga cewa kana ta karɓar magani baka dace ba. Shi magani dace ne, kuma jini jini ne. Kar ka zo ka karɓa ka riƙa ƙila waƙala, to sai ga yaƙi, amma karɓa da zuciya ɗaya. Mutum ko da cutar ka zai yi, Allah yana gani, Allah kuma ba zai ba shi nasara ba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kar a manta mana subscribing da liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.